بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 20 ga watan Jumada Sani a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 10 cif ga watan 10 shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan shine darasi na 31, ko ba da haka ne ko? Za mu tafi babu salatul jama'ati wal imama. Babu salatul jama'ati wal imama. Wannan babu dai da yake magana kan sallar jam'i da kuma limanci. Menene matsayin sallar jam'i a cikin shari'ar musulunci? Menene falalarta? Menene hukuncinta? Sannan kuma limanci, menene sharuɗan liman? Me ake buƙata ya kasance liman ya siffanta da shi? عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عن كتبه حديث لدى عبد الله بن عمر الله تعالى جاء غريب شيء ما هي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: للي من جن الله سيادة مسلم الله ثبت غريب ياتي: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد. Sallar jam'i ita ce mafi fifiko sama da sallar mutum ɗaya bi 27 daraja, da daraja ɗai har 27. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Malamai na kafa hujja da wannan hadisi alal akalli ta ɓangare biyu. Bangaren farko su sun yi ittifaki shine fifikon sallar jam'i akan sallar mutum ɗaya, cewa sallar jam'i tana da fifiko akan sallar mutum ɗaya da daraja 27. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, waɗansu daga cikin malamai na kafa hujja da wannan bisa ga cewa sallar jam'i ba wajibi ba ce. Haka ce saboda me? Suka ce sallar mutum ɗaya tana da farala, ta jam'i ma tana da farala. Kawai an nuna fifiko ne ta jam'i take da shi sama da ta mutum ɗaya, tunda an kawo afdalu, wato ya nuna salatul fardhi laha fadl wa hadhihi afdalu minha. Wannan kan shi abin da hadisi nuna. Suka ce amma maganar wajibi ba ya ɗaukan wajibi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito cikin littafin su. Hadisan baya za su kara fayyace mana menene hukuncin su. ولهما عن ابي هريره رضي الله عنه ب25 جزءا. امام البخاري da Muslim kuma sun ruwaito daga Abu Hurairah, Allah ta kare ta a gare shi, cewa aka yi wato sallar jam'i tana da fifiko a kan ta mutum ɗaya da yanki ɗaya har 25. To shine suka ce menene a nan gurin annabi ya ce 27, sai ya ce 25. Sai malamai suka ce ai shi mafhumul adadi la yu'tabar, wato idan annabi ya faɗa adadi ya ce kaza, wannan baya nuna cewa ba za a samu fifiko ba sama da wannan adadin. Kamar a cikin hadisi ya ce sab'atun yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zillu, mutum bakwai Allah zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah ta'ala. Farko imamun adil, na biyu shabun nata fi ibadat rabbi, na uku rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na huɗu rajulani tahabba billahi ijtama'a alayhi wa tarqa alayhi, na biyar rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah, na shida rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na bakwai rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Wannan guda bakwai annabi ce za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Shin ban da wannan bakwai din kuma waɗansu ban da su? Akwai saura, tun da kaga shi ma annabi bai lissafa kansa. Wannan guda bakwai din da su annabi ya fi wani falala da su da sauran annabawa gaba ɗaya. Ka gani? To dan saboda haka iyakance adadi ba wai yana nuna cewa ba a iya samun sama da haka ba. Da haka sai suka ce maganan 25 annabi ya faɗe ta, maganan 27 annabi ya faɗe ta. Wato wai ya fara faɗin, waɗansu suka ce ya fara faɗin 25 ne, daga baya kuma sai ƙaro lada daraja guda biyu dai aka sake ba mai sallar jami'i, da haka sai zama nawa? 27.
Waɗansu kuma suka ce a'a, bambancin jam'i ne, idan jam'i an yi shi a masallaci da yake da limami ratibi, daraja 27, idan jam'i an yi shi a filin Allah inda ba masallaci ba, to 25. Haka waɗansu suka ce. Da haka dai kowane hadisi cikin guda biyu ne ingantattu ne, kuma kowane ɗaya daga cikin suna nuna falalan sallar jam'i idan an kwatanta ta da sallar mutum ɗaya. Wa kaza al-Bukhari an Abi Sa'id wa qala daraja. Kwatan kusan wannan hadisi ya zo a ruwayan Bukhari kadai daga Abu Sa'id al-Khudri wa qala, amma sai ce daraja da 25 daraja a maimakon da 25 juz'an, da wannan an ce juz'i an ce daraja duk ma'anar su ɗaya. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لقد هممت ان امر بحطب فيقتطف، ثم امر بالصلاه فيؤذن لها، ثم امر رجلا فيؤم الناس، ثم اخالف الى رجال لا يشهدون الصلاه فاحرق عليهم بيوتهم، والذي نفسي بيده لو يعلم احدهم انه يجد عرقا ثمينا او مرماتين حسنتين لشهد العشاء. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi bi yadi, ina rantsuwa da wanda rai na ke hannunsa, laqad hamamtu an amura bi hatabi, hakika saura kirin in yi umarni da a kawo min itace, an amura bi hatabin, in yi umarni a kawo itace, ثم أمر بالصلاة, sannan in yi umarni da a tayar da sallah, fa yu'zana laha, a yi kiran sallah domin yin sallah din, thumma amara rajulan, sannan in umarci wani mutum kuma fa ya ummu nasa, yawa mutane limanci, thumma ukhalifu ila rijalin la yashhaduna salah, sannan ni kuma in tafi gidajen mutanen da ba sa halartar sallar jami'i, fa uharriqu alaihim buyutahum, in tunna wa gidajen wuta tare da su a ciki. Annabi ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantsa da wanda nake hannunsa, law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu arqan samina, ɗaya daga cikin su da yana da tabbacin zai samu wani kashi da ya tsoka a jiki an sa a cikin romo, aka ce zo ka karɓa a masallaci. Aw mirmataini hasnataini, mirmataini wato nau'i ne na abin nan, wani yanki ne a jikin dabba da ake kiransa mirma, abin nan dan sa sai a ce mirmata ne dan guda biyu ne, shine wato naman da ke madar karfafan dabba kenan. Ko zai sami naman karfafa guda biyu haka da kai ne kyawawa, la shahida al-asha, la shahida al-isha, to da mutum ya halarci sallar isha. Ma'ana annabi na zargin waɗanda ba su halartar sallar jam'i cewa wato ainihin saura kiris ya yi umarni a kira sallah, ya sa wani kuma ya yi limanci, shi kuma ya tafi gidajen mutanen da ba su halartar sallar jam'i ya tunna musu gida tare da abin da ke ciki, ya tuna musu ta tare da abin da ke ciki. Yace ai da sun riga sun san cewa in sun zo za su samu wani kashi da tsoka a jiki ko su samu nama na mahaɗar karfasa, ya ce da sun san za su samu wannan ai da kowa ya zo, amma tunda sun san ba wata fa'ida ce ta duniya ba, ta haka suke zuwa sallar jami'i. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, lafazin da Imam Bukhari ne. To wannan shine hujja na malaman da suka wajabta sallar jami'i, wanda suka ce sallar jami'i wajibi ce. An fahimta ko? Suka ce babu yanda za a yi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya goraci zuwa ya kona gidan mutane in dai abin nan da suka bari ba wajibi ba ne. Har ka bai wasa cewa ya kamata ya kona gidajen su, ya nuna kenan sun yi sakaci da wajibi. Dan ba a yin hukuma illa ala tarki wajibin aw irtikabi Muharram. Ba a yi wa mutum hukuma sai in ya bar wajibi ko ya aikata haramun. To lallai abin da suka wajibi suka bari, dan haka har Annabi ya gorace ya je musu hukuma ta hanyar kuma sunna musu ta gidajen su. To wannan shine babbar hujja na malaman da suke ganin sallan jam'i wajibi ce, wanda sai daga cikin su Imam Ahmad bin Hanbal, daga cikin manyan tabi'ai akwai Ata ibn Abi Rabah. Haka mazhabar Zahiriyya gaba ɗaya suka tafi kan wajibcin sallan jam'i da sauransu. To amma Imam Malik ibn Anas da waɗansu malamai sun suna ganin sallan jam'i ba wajibi bace ba. Abinda suka ce fardun ne, waɗansu daga cikin su suka ce fardun alal kifaya, waɗansu kuma suka ce a'a, sunnatun mu'akkada. Fardun alal kifaya, me suke nufi da wannan? Suna nufin faradi ne wanda ba kan kowa da kowa ba, lallai a samu waɗansu sun je jam'i, ko biyu suka je sun ɗauke wa sauran wajibi a unguwa guda. Da liman da ladan kawai suka je masallaci, To sun ɗauke sauran mutanen unguwa wajibcin sallar jami'i. Amma ya haka sai unguwa ga masallaci duka ba wanda ya je, to gaba ɗaya sun yi laifi su duka. Kaga fardun alal kifaya kenan. Waɗansu suka ce a'a, har ma kai wani fardun kifaya ba, sunna ce mu'akkada. An so da mutum ya je, wannan shi aka fi so, amma idan mutum ya zauna gida ya sallar sa babu komai a kansa, bai wani haramun ba. Illa iya ka falala ce ta ƙwace masa. An karanta musu wannan hadisin, ga annabi ya ce zai kona gidajen mutane idan su ba, ya ce to ba ku ji ba, shi annabin da ya ce zai umarto ni ya sallah, shi yana ina lokacin da za a yi sallah? Ai zai umarto ni ya limanci, ba ma ya cikin sauyi, shi bai ma ya fita daga masallacin. Wannan haka wai duk suka ƙoƙarin cewa wato wannan duk yana nuna ba wajibi ba ne ba, musamman malaman mazhabin malikiya haka suke tawilin wannan hadisin. Ya ga annabi shi ne. To amma gaskiyar al'amari annabi ya tsaya ne zai muraqaba din mutane. Shi ko bai je sallan dan ba, akwai ke bantattun al'amuran da suka shafe shi wanda ke Allah ya masa tabbas ya ga zalika Allah ma da kaza mun zalika ma da akara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Ko da bai je zai baka da laifi ne, Allah ya ba da labarin duk abin da yayi baya ko wanda zai nan gaba an yafe masa. Sai ko baka da wannan tabbas. Wa anhu radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. وعنه هذا كما أنكر كودك شيء أبو هريرة الله تكاري كادر قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asqalu salati al munafiqina, mafi nauyin sallah akan munafikai salatul isha, ita ce sallar isha, wa salatul fajr, da kuma sallar asuba. Wannan ita ce mafi nauyin sallah a bisa ga munafikai. Wato abin da wannan hadisi ke nuna wa bai kamata ba kai mummuni ka rinka ganin wahalar sallatan waɗannan salloli guda biyu cikin jami'i, domin waɗanda suke jin takaicin ko jin nauyin zuwa sallace su cikin jami'i munafikai. Idan kai ma ka zo kana haka, sai ya zanto ka samu wata siffa daga cikin siffofin munafikai. Allah ya tsare mu. Ma'ana kamar ana razani ne ga mutane, bai kamata ba ka ga wannan sallah a lasan cikin jami'i ya maka wahala. To shine malamai suka ce wa abin da yasa, saboda wato sallan asubahi da sallar a isha'i suke da nauyi kan munafikai, saboda su kullum in suka tashi yin sallah da yake a ciki, duk ibada su ma da yake a ciki. Yara'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. To lokacin tunda suna so su yi sallan dai su nuna mutane ga wannan zuwa, to sallan asubahi wato akwai duhun dare, ba kowa ne zai gansu ba sun zo, sai suke ganin ba ta riba da za su samu a duniya ci haka za su san mun yi sallah ba ko mu yi ba, mu kuma so muke ganin yi abu a ga mun yi. Haka sallar isha'i ma cikin duhun ne, ba kowa zai gansu ba, shi ganin kawai wannan akwai wahala. Amma idan za a da la'asar wannan da yake ne har sahun da su sai an bai ko ma'ana waɗannan salloli dai halartar su cikin su jam'i ya fi an fi samun ikhlasi sama da halartar sauran, saboda ba ka zo don yaban wani ba, saboda kasancewar ana yin sa a wani ɓangare na dare wanda ba zai bayar da dama jama'a da dama su gani ba cewa ka zo ko baka zo ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce walau ya'lamuna ma fihima, da sun san abin da ke cikin waɗannan salloli guda biyu na lada, la atawhuma walau habwa, da sun zo wa waɗannan sallolin sun halarci su cikin jam'i walau habwan, ko da rarrafe ne. Shine malamai suka yi saɓani dangane da fassara kalmar alhabu. Waɗansu suka ce walau habwan shine wato ko da rarrafe ne, shine tafiya alal aidi war rukabi, mutum ya riƙa tafiya kan hannayensa da kuma gwiwoyinsa, ba shine rarrafe ba. Waɗansu suka ce la atawhuma walau habwan ma'anarsa wana mutum ya rinka tafiya ala isti, wato jan gindi kenan. In ka fassara shi da jan gindi yayi, in ka fassara shi da rarrafe yayi. Ma'ana dai annabi na nuna da mutane sun san ladan da ke cikin halartar sallar asubahi da sallar isha'i cikin jami'i, kuma ya zanto a kayyade maka cewa ba za ka zo ba sai da rarrafe, to da mutum ya gwammace da a ce ladan ya kuɓuce masa gare ya tafi tun daga gidansa da rarrafe ya zo masallaci, ko gare ta tun daga gidansa ya taho da jan gindi har ya zo masallaci. To kun ga wannan nan nuna falalan halartar waɗannan salloli guda biyu musamman kuma a cikin jami'i. Wa anhu qala هذا النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال: يا رسول الله، إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. وانا حديث ما أنكر daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yake cewa hada nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam rajulun a'ma, wani mutum makaho ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
A wata riwaya an bayyana shi, shine Ibn Umm Maktum kenan. Da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, innahu laysa li qa'id, ya ce ba ni dan jagora ya kudu ni wanda zai jani, wanda zai mun jagora ila masjid, zuwa masallaci dan halartar jami'i. Ai rangon farakha lahu, sai Annabi masa rangon ya ce je ka an yafe maka jami'i. Falamma walla, yayin da ya juya baya ya tafi, da'ahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Fa qala, ya ce da shi, hal tasma'u nida, shin kana jin kiran sallah kuwa? Hal tasma'u nida, shin kana jin kiran sallah daga gidanka? Bis salati, kana jin kiran sallah idan yi? Qala na'am, sai ce eh, ina ji idan an yi. Qala fa ajibta ne, to sai ka amsa kiran sallah, sai ka zo masallaci. Duk da kasancewa su makaho ba a yi rangwame ba. Wanda suka tafi kan wajen jami'in suka ce ga wata hujjar ta makaho ma aka ce ba a yafe masa ba. Sai waɗancan suka ce to ai a nan gurin ba ya zama har yanzu jam'in ba ga kowa da kowa ba, sai ga wanda ya ji kiran sallah. In baka ji kiran sallah ba, ba wajibi ba ne a kanka, sunna ce mu'akkada. Amma in ka ji kiran sallah ya zama wajibi sai ka ji, amma in baka ji ba shikenan. To wannan kiran sallah wani ne kiran sallah kenan? Kiran sallah da ladan zai da sautin sa ba tare da taimakon na'urar ɗaukaka sauti ba, ko kuma har kiran sallar da zaka ji da na'ura ta ɗaukaka sauti. Gaskiya al'amari shi ne kiran sallar da zaka ji wanda zai wajabta maka sallar jam'i in ka ji shi, wanda in baka je ba kayi laifi, shine kiran sallar da ladan zai yi da sautinsa ba tare da taimakon na'urar ɗaukaka sauti ba. Ma'ana, a ƙasar cewa tsakanin gidanka da masallaci, ratar da ke tsakanin da ladan zai fito ya kwara da kiran sallah ba tare da na'ura ba ta ɗaukaka sauti, kiran zai kai gidanka, to ya zama wajibi ka zo jami'i. Amma mu kaddara cewa idan ladan ya kiran sallah da an sulfaya da za su da menene kana ji, amma da za a ɗauke wuta ba za ka ji sauran ba, yanzu kayi nisan da kiran sallah masallaci ba ya kai maka, to bai zama wajibi an sa wannan kiran sallah ba. Amma in ka zo akwai falala. Kun fahimci wannan da kyau? Domin dukkan abin da aka karanta mana cewa in kun ji kaza ku yi kaza, wannan ana magana ne ga sautin ladan ba tare da wancan abu ba. In ka ji wannan mai rafi ka kuma ka je wannan kuma duk ba wai kai abin nan ka tara ka nemo wa kanka lada ne kuma. An fahimta da kyau ko? Kamar yadda muka san cewa idan mutum na azumi, da zaran rana ta faɗi lokacin buɗe baki yayi. Da zaran rana ta faɗi, ya zaka gane faɗuwar rana? Ka zara ido ka kalli yamma. A daidai wurin da ba tudu ba ba gangare ba, kuma a gabanka babu wani itace, babu wani gini, babu wani dutse da zai kare maka rana, fili ne, ka kalli yamma har ka ga ƙwallon ranan ba ka gane shi, to rana ta faɗi kenan, ko da duhu bai shigo ba. A wannan lokacin ko ladan ya kira ko bai kira ba sai ka sha ruwa. Amma ai ta iya yawa a wani lokacin ba ta faɗi ba ko, domin a lokacin inda za jirgin sama zai tashi da kai sama kuma sai ka ga rana, amma na kasa ba ta faɗi a wurin su. To a lokacin in jirgin tashi da kai kuma tun da kan kana ganin rana kuma ba za ka sha ruwa ba. In ka so ko kuma za ka sha, dan hukunci na canzawa, yanzu kana wancan duniyar kuma yanzu kana wannan duniyar. Akwai lokacin da ga jirgi ya zo sauka irin da yamma ɗin nan, kafin ya sauka da kafa kamar 15,000 kasa kuna ganin rana, amma da zarar an sauka sai ga kuma an yi magariba. Za ka ce ba zan sha ruwa ba tun da yanzu yanzu nan na ga rana da kuma minti ɗaya ba, har ba za ka ce a'a ba, ai ta riga ta faɗi kenan. In kuwa sama kake kuma ba za ka sha ba. Wannan hadisi rawahu Muslim. وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا من عذر. رواه ابن ماجه والدارقطني وابن حبان والحاكم، وإسناده على شرط مسلم، لكن رجح بعضهم وقفه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta a gare shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sami'a nidaa falam ya'ti, a wata riwaya falam ya'tihi, wanda ya ji kiran sallah alhalin bai je masallacin ba, bai an samu mai kiran sallah ba, yayi sallah a gida shi kadai, fala salata lahu, to bai da sallah illa min uzrin, sai fa in akwai hanzari ko uzurin da ya hana shi zuwa, kamar ba shi da lafiya da sauransu, ko wani uzuri ne da zai hana mutum zuwa sallar jami'i, kai babban uzuri. Wannan karin ƙarfi ne kan hujjar malaman da ke ganin cewa sallar jami'i wajibi. Dan Annabi ce dukkan wanda ya ji kiran sallah bai je ba, fala salata lahu, ba shi da sallah ne zuwa ya gida shi kadai illa min uzuri, sai kai ma uzuri ta tare.
An gane ko? Mukaddar uzuri lokacin da aka kira sallah ba ka da alwala, ba ka da sarki, kafin ka je kai sarki har ka zo ka je ka halarci sallah kuma an riga an gama. To kaga wannan ai ba za a ce ba ka da laifi ba, za a ce kana da laifi ba. An fahimta da kyau ko? To me yake nufi da fala salata? Suka ta annabi ya riga ya kore masa sallah, ba ya da sallah idan yayi a gida, dole sai ya ko ba za a ba shi lada ba tunda ya ki zuwa din. Waɗanda suke cewa dan shi ba ne suka ce a'a, tawilin hadisi shine fala salata lahu ala tamam, ba ya da cikakkiyar sallah, na kasashiyar sallah ce da tawilin la salata lahu salatan tammatan, ba ya da sallah cikakkiya, haka suka ce. Waɗanda kusan da suka ce ba shi da sallah, ma'ana duk sharuɗan da ake buƙata na sallah yayi, amma ba za a karɓa ba saboda a yi masa hukuma dan ya kira sallar da. To dan Allah duk abin da aka yi ƙauna ne akan ka cewa an karɓi sallan ka ko ba karɓa, me ya kamata ka yi? Ba sai ka shafa kanka ban alwala ba ka fitar da shi ƙauna ne. Yanzu idan ka zauna ka ki zuwa jam'i fa, ana kila an karɓi sallan ka, kila ba karɓa ba, kila ta yi, kila ba ta yi ba. Amma kai idan ka je jam'i ba wai yin ba, kana tabbas ɗin daraja 27. Idan ka zauna a gida kake zuwa ba tare da uzuri ba kuwa, ba wai maganar ma ka samu falla ɗaya ba ko daraja ɗaya, a ta karɓi ko ba ta karɓi ba, ta yi ko ba ta yi ba, shine abin da kake ci. Dan haka ya jama'a, sallan jam'i ba a sakaci da ita. Khalid bin Walid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce je ya yaki wadansu mutane, ya ce amma kafin ka yake su ka saurara, ka tsaya a bayan gari, ka aje ka kafa sansanin yaƙin ka, lokacin sallah yayi idan ka ji an kira sallah to musulmai ne ka ƙyale su, in ka ji ba kira sallah a garin bai ce ka yake su kawai, arna ne. Ka ji dan Allah ka sallan jami'i. Yace matuƙar ba a kira sallah ba to ba musulmai ba ne ba, ka yake su kawai. Da haka ba a sakaci da sallan jami'i, ko alama ba a san musulmi ya zanto mai sakaci da ita. Idan kana da uzuri, barci ya ɗauke ka baka farka ba kan lokaci, wannan babu laifi. Akwai waɗanda suke da nauyin barci wanda kullum kila sai ya makara, sun rana da ko ne baya makara, wannan ba da niyyarsa ba ne ba, haka Allah ya halicce shi da wannan. Akwai wanda kuma ba wai nauyin barci ne da shi ba, shi ne baya kwanciya da wuri, ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 yana ta kallon satellite, ya kalli wannan tasha, ya motsa wannan tasha, ya sa wancan video cassette, ya sa wannan, ya haurajiyarsa, kan ƙarfe 3 kuma sai bacci ya ɗauke shi. To kaga wannan ai kama in ya makara ma ya tashi da wuri shi da abin mamaki, amma dan ya makara ba abin mamaki ba ne wannan da ba, saboda dama bai riƙe sababban da zai sa ya tashi da wuri ba. To kaga wannan ai zai zanto shi ne abin zargi, tunda shi ya shagaltar da kansa, ya hana idan sa barci da wani abu daban wanda ba addini ba, ba kuma kasuwanci ya kulla ba, haka kawai a sharholiyarsa ta duniyarsa. To da haka ya jama'a ya kamata mu kiyaye martaban sallah da kuma yinta a cikin jam'i, mu tabbatar dalilai na shari'a suna faɗakar da mu cewa yinta a cikin jam'i ɗin nan dole ne. Annabi ce fala salata lahu illa min udhrin. Hadithun rawahu Ibn Majah wa Daraqutni. Imam Ibn Majah ya rawaito, haka Imam Daraqutni wa Ibn Hibban, haka Ibn Hibban al-Busti, wal Hakim, haka Imam al-Hakim an-Naisaburi, wa isnaduhu ala shart Muslim. Sanadin hadisin yana da sharti akan sharadin Muslim aka rawaito shi. Lakin rajjaha ba'dhum waqafahu. Waɗansu daga cikin malamai suka ce hadisi ne mawqufi. Hadisi mawqufi shine sahabi ne ya faɗe shi, ba wai annabi ne ya faɗe shi ba, haka wasu suka ce. Amma gaskiya da mun sun nuna magana ce hadisi ne marfu'i, annabi ne ya faɗe shi. An gane ko? Hadisi ne marfu'i. A wata riwaya ma cewa man sami'a an-nida'a falam yujib fala salata lahu illa min udhr. Ba kamar wannan ba da yake man sami'a an-nida'a falam ya'tihi fala salata lahu, yake falam yujib fala salata lahu illa min udhr. Duka da hadisi ne ingantacce ta kawai ta hanya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da wajen uzuri na barci ɗin nan, wato mun taɓa yin taɗi tare da wani mutum da yake cewa sannan da aka yi wajen maganar kailula.
Eh.
To shi yakan zo ya kwanta kamar bayan an yi sallar azhar, kuma wani lokacin barci ya kan kai shi har zuwa wajen la'asar ba zai farka ba da wuri.
Eh.
Amma kuma yana da iyali. To shi da sai yake iyalin sa kada ta kare shi. Dan saboda ma Allah ya ce waje an gane mafi subata.
Hmm.
To shi da sai yake a nan wani lokaci in ba ya farka din ba baya samun daman ya je ya halarci jam'in.
La'asar a cikin jami'i.
Sai in ya tashi sai ya sallar shi kaɗai, sai ya ce ai bacci ne ya wuce. Saboda haka to a nan ne dai gaskiya ban iya ce masa komai ba ta waɗannan abubuwa da ya kawo. Shi ne ke kuma da ya fayyace mana ya za a ana uzuri ne ko ba uzuri ba.
Ina jin waɗanda suke waje ma sun san ji abin da ka faɗa cewa wani bawan Allah ne shi yana yin barci na kailula. Barcin kailula shine bayan sallah azhar mutum ya kwanta kafin la'asar ya tashi. To shi ka kwanta har kuma la'asar ta yi ba tare da ya tashi ba. Sallar la'asar ta wuce sai zai yi shi kaɗai. Kuma a maimakon ya bari iyalin su ta da shi sai cewa a wai ai Allah ya ce waje Allah nawa kun su bata.
Saboda haka kawai yake iyalinsa in dai ya kwanta ka su tayar da shi, dan Allah ya ce wajen ma na makon su bata, wato mun sanya muku barci ya zanto hutu gare ku. Da shi ne ke tambayar hukuncin wannan. A gaskiya wannan laifi ne, ba daidai ba ne ba. Na farko abin da ake kira da kailula shine al-istirahatu inda intisaf an-nahar, sawa'un sahabaha nawmun aw lam yusahibha nawm. Abin da ake kira da kailula shine hutu bayan rana ta bar tsakiya. A yi sallah azhar ka zo gida ka ɗan kwanta ka huta ka ɗan shiru, ko da baka yi bacci ba ka raya sunnar annabi. Ba annabi ya ce kilo fa inna shaytan za ta kilo. Ku rinka yin barcin bayan azhar, shaytanu ba ta barcin bayan azhar. Ka ɗan kwanta kai shiru ko da minti 30 ne, ko da baka yi bacci ba. To saboda ka kai lura ba lalle ba ne sai ya bacci kenan. Kaga daga nan gurin mun riga mun dakatar da shi a nan. Na biyu kuma matuƙar yayi sallan azhar a lokacin ta na muhtarinta, to zai samu wadataccen barci kafin la'asar ce. Lokacin muhtarin azhar kuwa a duk inda kake a kowane lokaci, ko na damina ko na rani ko na sanyi, in ƙarfe 1 sai azhar kai, babu yadda za a iya kasance ƙarfe 1 ta yi a ce azhar kai ba. Dan lokacin azhar wani lokacin yana shigowa tun 12 da kwata, wani lokaci 12:30. To kadara ya shigo 12:30 ko ɗaya saura kwata, ka zo ka yi sallar ka, ka kwanta tun ƙarfe 1, 2, 3, ka samu wadataccen bacci na awa 2, 3:30, awa 2:30. Wata irin kalma ce wannan kuma dai? Kaga dai 2:30 a awa 2, awa 2:30, ai mutum ya samu. Ka gani? Na uku, wasicin da yake wa kar a sake shi. Wannan wasiya ce wanda bai kamata matar ma ta saurare shi ba. In lokaci ya kawai da zai ta tafi shi. Dan ya zama wajibi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yana barci sai ta tafi cewa sai.
Ya cuce ta.
A wannan ai bai kamata su kuma ya haka. Kafin su mutane wai kawai sai su samu cewa kawai da an yi dan laifi kada hadisi ya yi saki, ba haka ake ba. Ai sai abu ya kai tura ta kai bango.
Ta faɗa kafa ta riko da wannan da shi.
Bai kamata ba. Saboda haka a gaskiya da wannan abin da ya kuskure ne. Ya sani cewa rashin yin sallan la'asar a cikin jam'i hasaran da ke tattare da mutum wannan, annabi ce kamar mutum a ce ya yi hasaran iyalin gidansa na dukiyarsa gaba ɗaya. Rashin yin sallar la'asar cikin jam'i ba kwatan kwatan sa kamar a ce kayan hasaran gidanka da iyalinka gaba ɗaya da duk abin da ka mallaka ka rasa su. Shi ne takaicin da ke samun mutumin da baya la'asar cikin jam'i. Haka annabi nuna kamar cikin hadisi. Wata rana Umar dan Khattab ya je gonar sa ya waya, irin ya ga yabanyar ya shuka ta fito, ya duba nan ya duba nan, har aka yi la'asar a masallaci bai sani ba. Da ya dawo ya zo ya samu mutane suna fitowa daga masallaci, subhanallah, yanzu gonan nan ce ta shigaltar da ni har ban zo la'asar cikin jami'i ba. Sai ce gaba ɗaya gonar da abin da ke ciki ya ba sarka fi sabilillah, dan ya cike wancan gefen zai rasa nasarar la'asar cikin jami'i. Lokaci ne mai matuƙar kima ƙwarai da gaske. Lokutan nan guda biyu, lokacin asubahi da lokacin wato a la'asar, su ne lokutan da mala'iku ke canjin aiki a kowane yini. Kamar da hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku ke musayan aiki dare da rana. Ma idan asuba ta yi, waɗansu za su zo, sannan wanda suka kwana wurin mutane su kuma su tafi sama su je su bayar da report na aikin da Allah ya dora musu. Idan la'asar ta yi, waɗanda suka zo suna da ba sun yi da mu ba, sai su koma, sai waɗansu kuma su sauka daga sama. Waɗansu su ma su je su bayar da bayanin da ya gudana. Yayin da duk suka je sama wajen Ubangiji, bayan ya san me ke gudana a ban kasa, amma sai ya tambaye su, kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka bar bayina? Sai su a sai na hum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Lokacin da muka je dama mun samu su suna sallah, yanzu ma mun tawo mun bar su suna sallah. Da za ka dace wannan lissafin da asuba ba a yi da kai ba, aka zo da aka kuma ba a yi da kai ba. Me za ka ci kenan? Aka gaba ƙaramin hasara ba ce ba. Da aka ita sallar la'asar kuma ita ce sallar da malamai ke, waɗansu daga cikin malamai ke cewa lokacin sallar la'asar saboda kimarsa, wato dukkan ma'abuta addini suna girmama lokacin la'asar, a cikin yahudanci, a cikin kiristanci, a cikin musulunci, dukkan ma'abuta addinin sama suna girmama lokacin la'asar. Dan girmama wannan lokaci ko faɗin matsayin wannan lokaci ya zo a cikin littattafansu. Da haka bai kamata mutum ya sakaci da wato ainihin sallar jam'i ba, musamman kuma wannan sallar
Wannan maganar mala'iku da sukan zo su canza aiki a azhar da haka da To mata da suke sallah a gida kuma yaya?
asubahi, eh. Ai wannan shari'a ta riga ta ba su cewa su zauna a gida, kuma sallar su a gida ta fi lada sama da su zo masallaci. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi, Yace mace ta zauna masallacin unguwarsu ta yi sallah ya fi mata lada sama da ta zo masallaci na masallacin sa fa, tare da sallah a masallacin sa matsayin ta ga masallar dubu ne. Yace to kuma ta zauna a cikin gidanta ya fi mata lada sama da ta je masallacin unguwarsu. Yace a gidansu kuma ta zauna cikin ɗaki ya fi lada sama da ta je a tsakiyar gida. Ita lokacin da duk ta koyi lokacin da ta samu lada cikin sallarta. Saboda kaga su hukuncin su daban ne, ba a wajen ta musu sallar jami'i ba. In sun je halal ne, amma cewa dole sai sun je su ba a wajen ta musu wannan ba. Kuma an nuna sallar su a gida ta fi falala sama da su je masallaci. Kaga su an yi tafsirin su daga cikin wancan umumi.
Assalamu alaikum. Wannan akwai wanda ya zama na su in ba ranar Asabar da Lahadi ba ne suna da sammakon wurin fitowa.
Eh.
Kuma za a yi sallar asuba da su a sauran ranaku da su. Amma in ranar Asabar da Lahadi ne ba sa sallar asuba wani lokacin sai na ƙarfe 8 da ƙarfe.
Wannan duk bai dace ba. Wannan saka ce wato su ɗauki Asabar Lahadi ranar hutu, don saboda haka alamun sun san ba za su je ofis ba, za su gabanci har ila ma Allah kamar har kafi. Amma ranakun zuwa aiki ranar za a tashi da wuri a je asubahi jami'i, wato dan a je aiki kenan. Wato shi kai da masallaci da nan ya taɓa barkan ofis ne, ba dan za a je ofis ba da ba za a je shi ba. Wannan bai dace ba musulmi ne wannan. Duk mai irin wannan ya kamata mutum ya gaggauta ya yi nadama, ya ji takaicin abin da ya kuɓuce masa na lada a baya. Ya ce ziyada kan abin da ya wuce, ya yawaita istighfari, ya yawaita nafil kuli dan su suke wancan gibin da aka samu a baya. An gane ko? Wa an Yazid ibn al-Aswad annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam salat as-subh. فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا هو برجلين لم يصليا فدعا بهما فجيء بهما ترعد فرائصهما فقال لهما: ما منعكما أن تصليا معنا؟ قال: قد صلينا في رحالنا. قال: فلا تفعلا، إذا صليتما في رحالكما ثم أدركتما الإمام ولم يصلي فصليا معه فإنها لكما نافلة. رواه أحمد واللفظ له والثلاثة وصححه ابن حبان والترمذي. An karɓo wannan hadisi daga Yazid ibn al-Aswad. Yazid ibn al-Aswad ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallan asubahi. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da annabi ya kammala sallah, idza huwa bi rajulain lam yusalli, sai ka samu kawai ga waɗansu mutane guda biyu bai su yi sallah ba, kamar su sa zaune a gefe duk lokacin da ake sallah ɗin nan. Faqala fada'a bihima, da annabi sai a kira wasu. Faji'a bihima, sai aka zo da wannan mutane guda biyu, tar'udu fara'isuhuma, wato ainihin fara'is jam'i na Farisa, Farisa kuma shine wata tsoka ta nama da ke tsakanin wato ainihin a kafadar zuci ko kuma ka ce kafarsa ta gaba da kuma wuyarsa. Nan za ka tana motsi wani lokaci haka tsakanin wuyarsa da nan kafadarsa. To shine yana nufin kamar nan gurin ƙirjin sa yana bubbugawa haka, gaban sa na faɗuwa, shine ma'anar tar'udu fara'isuhuma, wato gaban sa na faɗuwa. Fa qala lahu ma sai annabi yake da su: ma mana kuma an tusalli ma'ana, me ya hana ku sallah tare da mu? Qala, sai suka ce: kad sallaina fi rihalina, mun yi sallah a unguwar mu. Kalmar rihal jam'i na rahal. Ar-rahlu ana ɗaukar shi da ma'anar unguwa, ana ɗaukar shi da ma'anar gida. Ko dai ma'anar sa sallaina fi rihalina, mun yi sallah a gidajen mu, ko dai ma'anar sallaina fi rihalina, mun yi sallah a unguwar mu. To idan sun ce mun yi sallah a unguwar mu, ma'ana mun sallaci jami'i mu a can unguwar mu. Idan sun ce sallaina fi rihalina, ma'ana mun sallaci sallolin mu a ina? A gidajen mu. To wannan shine wata hujja kenan ta waɗanda suke ganin sallar jami'i ba wajibi bace ba. Suka ce ba waɗanda sun yi sallah a gidansu lokacin annabi, sannan suka zo masallaci suka samu annabi na jami'i kuma. Da suna itikadin wajibi ce za su barta su yi tare da annabi har su yi sallah a gidajensu. Suka ce sannan na jira ya fara da annabi ce: fala ta fa'ala, kar ku sake yi, kar ku sake yi. Mun sallah gidaje a kar ku sake zama ana gani. Ku zo masallaci mutane suna jami'i, ku zauna, kar ku sake yi. Yace idan sallaitu wa fi rihalikuma, idan kun yi sallah a gidajenku, thumma adraktum al-imama, sannan kuka zo kuka da cikin limami a masallaci, wa lam yusalli, bai riga ya sallah ba, fa salli ya ma'ahu, to ku sake yin sallah tare da liman, fa innaha lakum nafila, domin ita wannan da za ku yi yanzu liman sai ta zama muku nafila. Idan kun yi sallah a gidajen ku kuka zo kuka samu liman, to ku sake ne da wannan sallah tare da shi, wannan sai ta zama muku nafila. An fahimta ko? To wannan hadisi shine malamai suke cewa kenan idan ka zo masallaci ka samu za a yi sallah, ko da kai ka yi taka yanzu za a yi sallah ko kuma sai ka sake wani sallah, amma ba za ka zauna a wurin kana kallon mutane suna sallah kai kana gefe guda a tambayar ka ce ai na yi sallah ba.
Sai ka sake maimaitawa. Wannan maimaita da zaka yi a lokacin in kai ta zama nafila ita wannan din, domin tun da ka riga ka sauke farilla. Ina ba ta fahimta. To kuma sai malamai suka yi saɓani, shin kowace sallah ce za ka maimaita ko kuma akwai da ba a maimaitawa? Waɗansu daga cikin su suka ce kowace za ka maimaita banda asubahi, banda la'asar. Suka ce domin tun da an ce nafila ce za ka yi bayan sallar asubahi kuma ai ba a wata nafila, ha ko bayan la'asar ba a wata nafila. Da haka kowace za ka maimaita banda asubahi, banda la'asar. A mazhabin Imam Malik ibn Anas sun so kala suka ce banda magriba, la'anna al-maghriba witrun nahar, domin ita magriba ita ce wutri na salloli. Kowace za ka samu rakawoyi ne cikin a da juna ko huɗu ko biyu, magariba sai aka yi su uku, saboda ana son har da rakawoyi a yi ne su zama mara. Zama raka nawa kenan? 17. To idan kai magariba sau biyu, to kuma ka rushe tsarin mara da ake so a tabbatar cikin sallah. Dan kai magariba raka uku, ka zo ka sake mai raka uku, sun zama nawa kenan? Ka rushe mara kuma kenan. Wanda kaida kuma ana son ya zanto magariba a ƙyale ta a cikin wutrin nahar, da Allah wutrin nahar. An bai ta ko? To amma dai malamai suka ce annabi ya riga ya ce idza sallaituma, idan kun yi sallah fi rihalikuma a gidajenku, ko wace irin sallah bai fayyace ba, ko asubahi ce ko la'asar ce ko maghrib ce, idza sallaituma fi rihalikuma, in kun yi sallah gidajenku, thumma adraktum al-imama wa lam yusalli, sannan kuka zo wani masallaci kuka da cikin Imam bai riga ya sallah ba, fa salli ya ma fi sallah da rabbi. Annabi ya ce ba, bai ce banda magriba, bai ce banda asubahi, bai ce banda la'asar, a'a, ya bar magana a buɗe. Da haka matuƙar a gida kai sallah daga baya sai ka zo wani masallaci ko ba idan yi mata sai ka sake yi ta wannan nafila ce gare ka. Kun fahimta da kyau ko?
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, kasancewar ta lafiya ne, to sai ka zo ka samu yayi abin nan a zahar ne, to shi ne shi ya raka'a liman ɗin, za ka iya yin duka sallar?
A sai ka tashi ka shigo. Yayin da ka bi ta ai ba za ka yi sallah ba, sai za ka yi sallah irin ta limamin kai.
Salamu alaikum.
Yayin da ka bi limamin ka za ka yi sallah irin ta shi. Na'am.
A ina ga matafi idan ya yi ƙasar kuma ya zo ana sallah?
Matafi da ba aiki babu nafila a kansa. Kowace nafila an riga an yafe masa, saboda annabi idan yayi sallah baya iya, idan yayi tafiya baya yin kowace nafila sai guda biyu, rakatan al-fajr da kuma wutri. Saboda haka matuƙar ba su ba ne wannan rawatib da waye shi kenan. Idan mutum ya riga ya sallar shi ya zo samu mutane, wannan hadisin ba zai shafe shi ba. Dan shi sallar da ba gidansa ba, annabi kuma ya za su sallar kuma sai rihali kuma. Dukkan za a halatta zai yake ba da gida a garin da yake.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, tunda hadisin da Allah ya maganar Imam ne.
Eh.
Kamar kuma ban ga an kawo hadisin na maganar cewa idan mutum shi ya makara a gida da ya zo masallaci da wuri ba, har ya samu an yi jami'i. Akwai inda manzon Allah ke nuna wasu cewa su su koma gida su je sallar farilla.
Eh, wannan magana su zai zo nan gaba. Eh, magana su zai ai ba mu zo kanka ba wannan. Ba mu zo kan wannan matsalan ba. Sai kana magana kan cewa mutumin da ya zo jam'i ya kuɓuce masa. Yaya zai za su mai jami'a masallaci ko kuma su koma gida? Wannan matsala za su zo nan gaba insha Allah. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الامام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا ولا تكبروا حتى يكبر، وإذا ركع فاركعوا ولا تركعوا حتى يركع، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا ولا تسجدوا حتى يسجد، وإذا صلى قائما فصلوا قياما، وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا أجمعين. رواه أبو داود، وهذا لفظه وأصله في الصحيحين. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من قال ترى da miki tabbata gare shi yaki inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, sai an sanya limami dan ayi koyi da shi. Wato tunda ana magana kan bin jam'i, wato akwai liman akwai mamu, to an sanya liman dan mutane su yi koyi da shi. Babu yanda za a yi mutane su aiwatar da wani rukuni daga cikin rukunan sallah face sai liman ya riga su yi, sannan so su yi a bayansa. Shine ma'anar innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, sannan dai kadai an sanya wa mutane liman ne dan su koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan ya kabbara sai ku yi kabbara, wala tukabbiru hatta yukabbir, kada ku kuskura ku ce za ku kabbara har sai in yayi. Wa idza raka'a farka'u, idan ya ruku'i kuma sai ku yi ruku'i, wala tarka'u hatta yarka, kada ku ce za ku yi ruku'i har sai in yayi. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, fa qulu Allahumma rabbana wa lakal hamd, Ko kuma sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Allahumma rabbana lakal hamd. Sai ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, idan liman yayi sujada kuma sai ku je ku sujada. Wala tasjudu hatta yasjuda, kada ku ce za ku sujuda har sai in ya riga ku yi. Wa idza salla qa'iman fa sallu qiyaman, in liman yayi sallah a tsaye sai ku yi sallah a tsaye kuma. Wa idza salla qa'idan, idan liman yayi sallah a zaune fa sallu qu'udan ajma'ina, duk sai ku yi sallah kuma a zaune. Wato wannan shine da'a da tsari na musulunci kenan. Tunda aka ce wannan shine shugaba, to kar wanda ya fara komai sai in yayi. Ba za a yi kabbara ba, ina zuwa, ba za a yi kabbara ba sai liman yayi, ba za a yi sujuda ba sai liman yayi. Tunda annabi ya sai in yayi kaza sannan, sai in yayi kaza sannan ku yi. Wannan yana fa'idantar da ababe guda biyu. Abu na farko, kar ku riga ki, sannan abu na biyu kuma kar ku ce za ku yi tare da shi. Ba yanda za a yi ka riga liman yin kabbara ko ka ce da kai da shi za ku farka kabbara tare, dole ne ka tsaya ya riga ka yi. Haka ba yanda za a yi ka riga shi ruku'i ko ku yi ruku'i tare da shi, sai ka tsaya sai in yayi ruku'i sannan sai kai. Wannan ababe guda biyu kenan. Abu na uku da kuma zai iya shiga cikin su shine yayin da liman yayi kabbaran nan, ba kuma lokaci ake so ka ɗauka dogo ba sannan kai kai taka. Yayin da ya ruku'in nan ba za ka yi ba sai kana ta karatun ka sai san an jima sannan kai ruku'i. Yayin da ya dogo daga sujudan nan ba sai za ka kuma kai ta zikiri kana ta tasbihi cikin sujuda ka ki dagowa har sai da ya daɗe ba. A'a, da ya dago ka tabbatar ya dago sai ka biyo shi baya. Ka gama tasbihin ka baka gama ba dai dole dai ka bi shi. Duk liman a lokacin ya zama wajibi sama da tsayawa kai tasbihin wannan. Ina ba da an fahimta. Waɗannan duk yana daga cikin ababai da ya kamata mu kiyaye. Sannan wani abu da hadisin ya fa'idantar da mu, liman idan yana sallah a tsaye dukkan mamu za su yi sallah a tsaye, sai fa in baka da lafiya ka bi sallah a zaune to wannan babu laifi a kanka, saboda kai babu uzuri ne. Akwai hadisi da babu uzuri zai zo nan gaba. Na biyu kuma yayin da liman yana sallah da mutane a tsaye sai kawai wata rashin lafiya ta kama ta tsakiyar sallah, jiri ya ɗauki ya kansa na juya kamar zai faɗi, sai ya zauna ya karanta sallah a zaune. Lokacin da ya zauna kowa ya zama wajibi ya zauna, kowa zai ko dukkan ku lafiyar ku kalau ba yanzu liman yadda annabi ya faɗa, ina jin za mu zo hadisin yake salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbi. Mataki uku annabi bayar. Yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Sai ce fa ala jamb akan hakarkarin ka kenan. Bai kuma ce ko na dama ko na hagu ba, duk wanda kwanta yayi. In ba za ka iya ba kuma wannan kuma ka koma kai kan tarihin gina wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai sufa uku kawai annabi ya bayar. Wancan haka mai ahlir ya kawo sufofi guda bakwai. القيام بغير استناد ko ثم القيام باستناد الجلوس بغير استناد ثم الجلوس باستناد wannan yake dukkan su Allah zo. Sannan kuma ala jambil ayman, sannan ala aysar, sannan kuma ala zahiri. Duk wannan salatan Allah yake kawo. Wannan duk ijtihadi ne malami, amma dai da annabi faɗa wani sahabi ya ji duba shi bai da lafiya, ya ce kai sallah sai in ka kasa ya a zaune, in ka kasa kai a kwance. Shikenan magana ta kare guda uku kawai sa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina zuwa. Na'am.
Akar wakalla, dangane da maganar riga liman wani rukuni.
Eh.
A nan a cikin harshen ya ce wa haza dalilun ala ma raka'a qabla al-imam aw ma'ahu aw raka'a aw sujada kadhalika fala salata.
Na ba su fitawa ne gurgurdan abin da yake gudana a cikin mazhabar malikiya, amma dama ina da niyyar bi izin Allah ta'ala zan yi tahririn matsalar nan gaba. Tunda babin yana da faɗi ba za mu iya gama kyau ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Cikin wannan hadisi an ce an ce rabbana lakal hamd. Akwai wani hadisi da baya da ka karanta cewa idan liman ya dago in yake sami Allahu liman hamida.
Sai
Sai ma ka ce sami Allahu liman hamida za ka ce sai rabbana lakal hamd.
haka ne.
To yaya na inganci wannan kuma ya kawo kawai?
Duk ɗaya ne, kowanne duk yayi ya tabbata. Ma'ana wannan da ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida fa qul rabbana wa lakal hamd, baya kore faɗin ka kai sami Allahu liman hamida. Abin da suka fahimta da suka ce annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kai ga yana yi, hadisin Malik ibn Huwairith. To masallaci kuma sai daga cikin mutum uku ne, ko mai sallah shi kadai, ko mai sallar jami'i a matsayin sa na mamu, ko mai sallar jami'i a matsayin sa na limami. To sai annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda ko ga ina yi. Da wa yake? Da ɗaya yake daga cikin su ko su duka uku? Su duka uku. To kuma annabi lalle yana faɗin sallallahu alaihi wa sallam, lalle kuma yana faɗin rabbana wa lakal hamd. Kenan duka uku kowa sai ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam, kuma kowa sai ya faɗi rabbana wa lakal hamd. Dan ya ce musu sallu kamar ra'aytumuni, Kaga wannan umarnin sa ga shi kuma aka duba yadda sallar take zai faɗi wannan duka guda biyu. Shi ma yana faɗin wannan lokacin yana cikin mamu, ya faɗi wancan, ya faɗi yana a matsayin liman, kuma ya ce haka za mu yi da mamu yana yi. Wannan shi da ra'ayin a ta Imamu Shafi'i kan wannan matsala in ban manta. Na'am.
Kamar yadda aka ce in har kana koyi da liman, to in ya kai ruku'u za ka saurari ya sai ya ce Allahu akbar kafin nan ka tafi ko kuwa?
Sai A dama ai lokacin da zai yi kura kasa zai tafi ne tare da kabarsa. Allahu akbar, ya dora hannayensa, da ka tabbatar hannayensa sun kai kan gwiwoyinsa, kai ma sai ka yunkura da rukuni. Shine tsarin da ya kamata. Na'am malam. Bismillah.
Mamun da liman zai yi zaman ya nan shi ya yi su kuma su yi ko kuma shi zai ba su yi wani ina son ƙarin bayani a kan.
A wannan abin yin bayani tun baya har muka ce ba za mu kare yi ba. Akwai kasu da wajen malam Ali insha Allah. Wala akwai ko? وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى في اصحابه تاخرا فقال: تقدموا فاتموا في وليأتم بكم من بعدكم. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان كرتو daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما أن نمتى da muke tabbata gare shi ra'a fi ashabihi ta'akhkhura, ya ga sahabbansa sun ɗan yi jinkiri, ma'ana sun ɗan ja baya, ga inda liman ke tsayawa sai wanda ya tsaya can, wancan ya tsaya can, wancan ya tsaya can gurin. Fa qala, sai ce: taqaddamu, ku yo gaba, fa atammu bi, ku zo daidai inda za ku kwaikwayi sallata. Ba kuna bin liman ba ne, ai sai liman yayi sannan ku yi. Ku zo daidai inda za ku ga abin da nake kuma ku koyi da ni. Wanda ya atamma bikum man ba'dakum, wanda yake kuma baya ku kuma ya koyi da ku, har wanda yake sauran ku kuma ya koyi da na biyu, da haka da haka har zuwa. Ina ba ta an fahimta. Wato nan gurin ana nuna aikin liman ba wai kawai zai wuce gaba ba, zai rinka kula da mamu. In ya ga su yi sahu sosai bai shirya sa sahu. In ya ga cewa ga sahu bai cika ba, wani ya tsaya ba ya ce malam ko wannan gurbin ga wuri nan bai cika ba. In ya ga sun ɗan yi ba da yawa ya ce kuma so. Duk wannan yana daga cikin aikin da ya kamata liman ya kula da shi lokacin da yake limanci da jama'a. Wa an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala: احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرة مخففة an gane ko? فصلى فيها فتتبع إليه رجال وجاءوا يصلون بصلاته، وفيه: أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. Wannan hadisi an karɓo daga Zaid ibn Thabit, Allah ya kare da a gare shi, ya ce: ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hujratan mukhaffafatan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riki wani daki mukhaffafatan na tabarma, ko daki da aka tunta da tabarma, ko kace daki na tabarma. Abin da suke nufi daki na tabarma, kamar tabarma ce aka rataye, sai aka yi kamar bukka da ita, sai zai masa kamar daki, ko kuma dan suka ta daki ne dan ƙarami da aka suka fassara. A taƙaice dai annabi ya riƙe daki na tabarma, ka yi cewa ya yi bukka da tabarma. Fa salla fiha, ya zo ya shiga ciki yayi sallah. Fa tatabba ilayhi rijalu, sai waɗansu suka rinka bibitan shi ba tare da sani ba, su ma suka zo suka bi shi suka yi sallah tare da shi. Wa ja'u yusalluna bi salatihi, suka zo suna sallah tare da shi. Al hadis, wato hadisin na da tsawo, ya dai take kai mana shi a nan gurin. Wa fihi, a ƙarshe sai annabi ya ce da su: afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba. Ku sani mafi falalan sallar mutum ita ce wacce ya yi ta a gidansa, sai fa in ta farilla. Mafi sallar falla daga cikin sallar ka ita ce sallar da kai a gidanka, sai fa in ta farilla. To wannan hadisi abin da yake fa'idantarwa abu guda biyu alal aqalli. Abu na farko, ya halatta ashe yin nafila jam'i, ai ko za ka nafila, ni ma zan yi nafila ni jam'i, saboda nan gudan annabi nafila ce zai. Sahabbai suka zo suka gaishe yana yi, sai suka bi ko neman izinin sa ba su ba, ko bai ce ba su sallar da kuka yi ba ta yi ba, sai dai da suka maimaita, suka maimaita, suka maimaita, wata rana sai ki fitowa, ya ce da su dan kar zama musu wahala nan gaba. Sannan sai ya faɗa musu wannan fa'idar cewa, wato shi abu na biyu da nake son faɗa, cewa mafi kiciyar sallar mutum shine sallar da mutum yi ta a gida, sai fa in ta farilla ce, to ita ce ta fi ko a masallaci. An gane ko? Ma'ana dai a nan abin da ake nuna mana, mu rinka yawaita sallolin nafila a cikin gidajenmu, a cikin ɗakunan. Har annabi ke faɗa cikin wani hadisi: ku rinka yin sallah a cikin ɗakunan ku, kar ku riƙe su tamfar makabarta.
Ana so mutum ya ka yawan sallar nafila a cikin ɗakin sa. Sai sa ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawan sallar nafila a cikin ɗakin sa. Kamar yadda Aisha ta rawaito, kamar yadda sauran matansa a wani ɓangare na matansa su ma suka rawaito sallar sa da dare da yake a cikin gida. Na'am.
Zai yi wa mutum ya yi sallah irin wannan na nafila da iyalinsa da matarsa a ɗaki tana gida.
Hadisi
Wannan sallah ta nafila ɗin kamar wuturi ko kuma dai salloli dai haka na nafila.
Sai
Na fi mutum ya ɗaga matarsa zai mai dawo maimakon ita ta yi nata daban shi ya nata daban.
za su iya sallar nafila ce da matar kawai? Za su iya yi. Kwarai da gaske. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Ali bin Abi Talib. Ya tare da Fatima ta ce dan me ba za ku tashi da dare ku yi sallah ba? Ali bin Abi Talib ya ce ai rayukan mu suna hannun Allah, da ya ga dama da ya farkar da ku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yana kada shi ya tsaya cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, ya ce dan adam ne da mutu yake. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Kuma ga hadisin da Annabi ke cewa Allah ya ji kan mutumin da zai farka da daddare don yin sallah, sai ya tayar da matarsa su yi, idan ta ki tashi ya watsa masa ruwa a fuska. Haka sai Allah ya ji kansa kenan mai yin wannan. Haka ita ma Allah ta kan matar da za ta farkar da mijinta da dare cewa ta yi kiyamul layl, in yi tashi ta sa masa ruwa a fuska, ita ma ta sai Allah ji kanta. Amma da lokacin sa sai kenan ko yanzu wani matar da ta masa ruwa ai za a yi rigima da shi. Amma matuƙar mutum ya riga ya gina iyalinsa kan su rayuwa ta addini ba zai taɓa damuwa ba. Ya danganci ya ka gudanar da harkokinka da iyalinka. Kullum abin da ake so tsakaninka da iyalinka ba wai su ji tsoronka ba, ka koya musu jin tsoron Allah. Dan kai idan kai kadai ake jin tsoronka lokacin da kake nan kaga zallat anaquhum laka sadiqina, kowa ya kai shiru, amma idan baka nan kuma za su yi. Amma idan Allah suke jin tsoro ko kana nan ko baka nan, wannan tsoron Allah din shine babban security game da su. Shi zai ana cin dukkan wani abin barna, shi zai ana cin dukkan wani abin da bai dace ba. To amma galibi mu a ƙasar Hausa abin da muka fi so kawai mutum jin tsoron mutum. Shi yasa baya sakin fuska, ko da yana dariya a wajen shiga gida sai ɗaure fuska, ba dama ne. To wannan ko bai kamata ba. Abin da ya kamata ka sa ka rinka jin tsoron Allah ta'ala. Haƙoƙinka waɗansu dole sai ka haƙura, kar ka ce duka sai sun biya, ai ita ma nata ba duka suka biya ba. Amma haƙƙin Allah ka matsa cewa ka lalle an cika. Ka fahimta ka fasar da kai, idan ka tarbiyyace ta aka haka shikenan kai ka huta, ita ma ta huta. Sallar tarawih hadisan ta daban da suke nuna sallan yin ta cikin jami'i sama da mutum ya yi ta kadai. Duk da cewa ita nafila ce, amma tana da dalilan da yake nuna cewa a yi ta a cikin jami'i ya fi lada sama da mutum ya tsaya yi ta a gida shi kadai. Amma sallolin na nafil na yau da gobe yin ta a gida ya fi lada sama da a yi ta a masallaci. Kowanne dai da mahallinsa, in mutum ya tara hadisan sakamakon da zai fita da shi kenan.
Assalamu alaikum.
Na.
Wannan wajen rashin yin jinkiri bayan liman ya riga da ya gabatar wani aiki. A wani lokaci wasu limaman wajen fiya nan wani ta'azozin nan na ƙarshe ba sa gabatar da su da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ba sa gabatarwa.
A to ai dan aka ga liman baya cika waɗansu sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fadakar da shi ake. Kamar misali liman baya du'a wal istifta, sai a fadakar da shi a hankali ba wai da rigima ba. Sai ka je ka samo waɗannan hadisan da wasu istifta guda biyar ko shida sai ka rubuta ka bace sai akan kallani da wani abu na karanta ban ga fahimta ba, amma dai da Allah dan duba bayan kwana biyu ayi mun bayani. Cikin ladabi bayan kwana biyu ayi mun bayani. Yanzu kai baka fahimta ba shine zai fahimtar da kai. Ai kada ka gama da shi dole fahimtar da kai. To dai fahimtar da kai kuma kaga zaka zo a ce ya aka muka Allah abin nan da kuke ana yi kuma cikin ruwan sanyi ba da rigima ba. Amma ni ya bai to yake da za ko yadda kika ce masa kaza to shikenan sai zo inkarin su gaba ɗaya. In ba Allah ya sanya mutum na da adalci ba, da wuya ka ga mutumin da ɗalibin sa zai tayar da shi ko ya nuna masa kuskuren sai amince. Ko wanda yake kasa da shi da shekaru ya faɗa masa abu yadda, sai wanda Allah ya so shi da shi ya. Shi ne dandanan sai mutum ya karɓa. Amma ba haka ba sai ka ga mutum ya ce san bai yadda ba. Wani shi yana nan ya da gaskiya amma in shi ya fara gano ta, wani ba shi ya fara gano ta ba, ba gaskiya ba ba. Kowa ya nuna masa ba zai yadda ba. A taƙaice dai idan liman yana barin waɗansu sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a faɗakar da shi. Dan liman shi ake so ya fi kowa kamala. To ko babu yadda za a mutum ya samu kamala sai in ya makalkale wa sunnar annabi. Gwargwadon yadda makalkale wa sunnar annabi gwargwadon yadda za ka samu kamala da shiriya. Dan Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Matukar kun bi annabi to za ku shiriya. To matuƙar kun bi ba ba za ku taɓa shiriya ba. To tun da du'a al-istiftah Liman ya kasance yana kula da wannan. Idan an zo cikin tasbihi, irin tasbihan da suka tabbata daga annabi ya kasance yana yi. Idan an zo tahiyya, ya rinka ƙoƙarin kamanta yadda annabi ya koyar. Idan ya kammala tahiyya, ya tabbatar tahiyya ba ta fita sai yayi wa annabi salati. Tahiyya da salatin annabi tare suke da juna. Kar ka taba zamanin za ka yi tahiyya ba tare da kai salatin annabi, ka ɗauka tahiyyar ka ta cika. Ka yi tahiyya gutsararriya kenan. Dole sai ka sanya salatin annabi. Dan ita ayar da ta sauka tana magana akan cewa a yawan annabi salati tare da sallamewa, ai tana magana ne akan tafiya. Kun bayyana da ke inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lokacin duk sahabbai sun kasance sun koya daga wajen annabi. Idan sun zo as-salawatu lillahi at-tahiyyatu lillahi as-salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu wa assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A wata riwaya akwai wa da wala sharika lahu, a wata riwaya babu. Sai su tsaya a nan wurin. Sai wancan ayar ta sauka take ku yi salati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi salati, ku yi sallama. Sai suka tambaya annabi, sallama dai kan mun iya, amma ya salati yake? Sai annabi ke qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim har zuwa ƙarshe. Sai ce wa salamu kama alaikum, sallama ko kamar yadda kuka santa haka za ku. Da haka da an zo karatun tahiyya, at-tahiyyatu lillah, as-salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi, kaga wa sallimu taslima ta zo. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كذا صلوا عليه كده تازو. Yayin da kake kawai assalamu alaikum ya annabi ban kai salatin Allah ba, baka cika umarnin da aya take kai ba. Dole sai ka hada su da juna, haka aya ta hada su. Da haka ba bambanci tsakanin atahiyya ta farko da atahiyya ta biyu, ko ita ta salatin annabi. Ba bambanci tsakanin tahiyya ta sallan farilla da tahiyya ta sallan nafila, ko wace matuƙar tahiyya ce ba ta cika sai kai salatin annabi. Haka Imam Shafi'i ya tabbatar. Ko za mu ga hadisin da cewa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala صلى معاذ بأصحابه العشاء فطول عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتريد أن تكون يا معاذ فتانا؟ إذا أممت الناس فاقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi an kai ko daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare ta gare shi, ya ce sallama Mu'adh bi ashabihi al-isha. Mu'adh bin Jabal yayi mutanen sa sallah ta isha'i, fa tawwala alaihim, sai ya tsawaita musu karatu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi da musu daga gare shi ya ce: a turidu an takuna ya Mu'adh fatanan? Sai Mu'adh so kake kasance mai fitinan mutane? Yanzu ka tsawaita karatu ga har wani ya fita daga cikin sahu ya je ya sallata shi kadai. Wato tsawaitawa yayi da yawa. Wani saurayi ya gaji da tsayawa, ya gaji ya gaji, har yanzu ba ya rubuta ba, kawai sai ya yanke, sai kuma gefe guda ya sallata shi kadai. Wannan har Bukhari ya yi babu ya kai babin da yake magana kan idan liman ya yi dogon karatu da yawa kai kuma ka gaji, ya za ka yi? Ma'ana ya halatta ka yanke ka koma gefe guda ka kai sallar sai kaɗai ka tafiyarka. Ya tsawaita da yawa, sai ba ka da lafiya ko kana zazzaɓi ko ka dawo daga fataucinka, ka dawo daga gona, duk ka gaji, liman kuma ya dawo suratul bakara in za ka yi kaga sai ka yi ja gefe guda kawai ka je ka sallar ka je tafiyarka. Wannan karin bayanin zai zo insha Allah nan karatu nan gaba. Annabi sai idan amanta naka faqra bi shamsi wa duhaha, idan zaka yi wa mutane limanci ka rinka karanta wa shamsi wa duhaha mana, wa sabbih isma rabbikal a'la, da wannan sura ta sabbih isma rabbikal a'la, wa qra bismi rabbika wal layli idha yaghsha, ita kan karanta kamar wannan surorin mana, ai ba wanda yake ya gaji dan karanta wannan dan da nan za a gama. Amma idan ka ga dogon sura sai mutane su gaji da yawa. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To kaga nan tunda babu ne na limanci ko sallar jami'i, kaga ana nuna liman yana da kyau ya kiyaye wannan, yana da kyau domin ya kiyaye halayen da mutane suke ciki, ya rinka ɗaukar cewa idan akwai gajiyayyu, idan akwai mata, idan akwai marasa lafiya, sai zan toka da jerun surori zai ga kare matsa mutane da yawa yadda za su buƙata. Idan sallar kai kaɗai za ka je ka tsawaita a gida, ko suratul bakara da wace ce za ka karanta duka hada. Amma idan ka za ka jama'a sai ka yi da sauƙi yadda ba za ka tsananta masa da yawa ba. Sai kuma da ka ta nan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Da a kira sallah sannan sai a kalli. Eh?
A kotun da ka samu fara a kan karatun tambayar na yi gida ta samu an ce da farko a sallan juma'a mata sai da nan jama'a sun ce wa wani suka mai a tare da sun ba gidan su a cikin da aka sallan juma'a. Sai ya ce mun a babu da sun ne ma su saboda ka wala masu ba ko da shi wannan hadisi na
Gaskiya ne abin da ya faɗa maka, idan mata suka ce za su je masallaci ba za a hana su ba. Duk mutumin da matarsa sun nemi izini su zan je masallaci, annabi ce kar su hana su. Amma ana masa maganar yin sallar su a gida ya fi lada, amma ba ta fi aika idan sun je masallaci ko ba su da ladan ba. Suna da sallah idan sun je masallaci, amma su sani yin ta a gida ya fi lada sun je masallaci. Lokacin da mata suna zuwa sallar jami'i, amma bai hana su ba, sai dai ya faɗa musu cewa a gida ya fi. Waɗanda ke ƙoƙarin hana matan su kuma ya ce ku daina hana su, in dai sun nemi ku izini ku ƙyale su. Wanda yake cewa karatun ke na yau na ji kana kari cikin salati kamar kana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa? Ana buƙatar a cikin salati mutum ya shigar da annabi. Ina jin a lokacin da muka karanta salatin annabi a baya, darasin bayan yin wannan bayani, muka ce ko da ka zo sallallahu alaihi wa sallam ya kamata ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda annabi ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, dan ka shigar da alinsa. Wannan haka ya kamata mutum ne. Wannan ke cewa ya halatta mutum ya addu'a cikin sallah da Hausa? Kamata ya kace da wani yare ba larabci ba, dan kowane yare shi ciki da Hausa da koma wani yare. Akwai da dama daga cikin malamai da suka ba da fatawar haka cewa ya halatta idan mutum zai sallah, a idan zai addu'a cikin sallah ya halatta yi da yaransa in baya jin larabci. Amma matuƙar mutum na jin larabci to mafi kyau shine da yaran larabci, dan yaren larabci shine yare wanda yake na zababbai a wurin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Malam, kowace irin addu'a ce ko wanda annabi ya bayar a yi a cikin sallah?
A nan ma kuma an yi saɓani shin kowace addu'a ce mutum zai ko sai wata annabi ya sharɗanta. Akwai malaman da suke ganin baya halatta ka kawo kowane irin jinsi na addu'a sai wanda annabi ya koyar ɗin nan, wanda a nan gudun mun karanta shi kuma don ɗauka a ƙasar ko nau'i ɗaya wanda ya tabbata cikin hadisi. Akwai waɗanda suke ganin babin addu'a a yalwace yake, waɗannan samfuri ne kawai, amma ba ta ake sai su kaɗai ba. Duk bukatun ka za ka iya fitar da su, kuma ya halatta ka faɗa da yaranka. Ya Allah ka mun gafara, ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka rahamce ni, ya Allah ka biya mun buƙata iri kaza, ya Allah kuɗi na sun makare a wuri kaza na kwangila, Allah ka fito da su, ya Allah na cike kan ina neman admission a university kaza, ya Allah ka taimaka mu. Ko ce ba dan makaranta ba ne, sai ka shiga.
Malam, salamu alaikum.
Eh.
Malam, to kamar babu istisna ɗin nan.
Eh.
Kamar ni ma na sallah kamar magariba ko isha'i. To kai za ka iya yin wannan kuma?
Za ka yi mana. Za ka yi dawo da sosai. Mamu zai iya, ba wai sai magariba ko isha ba, ko sallama yadda liman zai dawo da sosai mamu ma zai iya.
Salamu alaikum.
Wannan yake cewa menene ingancin hadisin da yake nuna cewa ya halatta hada salloli guda biyu ba tare da wani uzuri ba? Ya inganta ko bai inganta ba? Hadisin ya inganta, yana cikin sahih Muslim, hadisin Abdullahi da Abbas. Amma ba a san mutum ya riƙe wannan a matsayin al'ada yau da gobe a rayuwarka ko a shekara ka yi sosai, wannan babu laifi. Wata rana kawai ka haɗa azhar da asar ko magariba da isha'i ba tare da uzuri na ruwan sama ko wani abu ba. Ya tabbata annabi yayi haka bila khawfin wala matarin, game da hadisin Abdullahi da Abbas. Shine malaman suna suka ce abin da wannan hadisi ke nuna wa yin wannan din a waɗansu lokuta ba mabibita juna ba ya halatta, amma ka zo ka yi ta yau da gobe da gobe ka kuma ka saba abin da da hadisin yake. Wannan ke cewa mutumin da zai maimaita nafila din da wai da aka ce zai maimaita sallah idan ya zo samu a masallaci ba a kammala ba, to zai yi niyyar nafila ne? A tunda nafila zai dama niyyar nafila zai bana, inna wal amalu bin niyyat wa innama likulli imrin ma nawa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, da aka ce sai za ka kabbara fa kabbiru. A bayyane ma mun za su yi kuwa a cikin
Ne.
wajen kabbara wajen bin liman in yi rukuni.
Yayin da mamu za su yi kabbara kowa ana son yayi ne gurgurdan yadda zai je da kansa, dan saboda kar a samu barka a masallaci. Da aka ce kowa sai ya saka murya, kaga ai mutane kuma sai masallaci ya rikici. Wannan yake cewa yana son a faɗakar da shi mutanen da ya halatta a ba su zakka. Ina cikin hajjin masu nauyi kenan wannan, daga yana da waɗanda za a zo zakka. Waɗanda za a zo zakka su ne nau'ikan mutane guda takwas da Allah ya ambace su cikin suratul Tauba. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah Wa bil sabili fariidatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wato ita sadaka ta zakka ana bayar da ita ne lil fuqara, ga fakirai, wal masakin, da kuma miskinai. To malamai sun yi saɓani kan al-faqir da al-miskin. Wane ne al-faqiru, wane ne al-miskin? Ayyuhuma ahsanu halan wa ayyuhuma ashaddu hajatan? Waɗansu suka ce shi al-faqir shi ne wanda yake ba da abin da zai ci, kusan kullum sai ya fita nema. Amma al-miskin yana da shi, sai dai ba mawadaci ba ne ba. An fahimta ko? Al-miskin yana da shi, sai dai shi ba mawadaci ba ne ba. Amma al-faqir kusan kullum ba da shi ma sai ya fita nema. A taƙaice dai al-faqir ashaddu hajatan min al-miskin, shi fakiri shi fi tsananin buƙata sama da al-miskin, amma dukkan kuma buƙata ne. To ana bayar da zakka ne da su fakirai da kuma masakin. Da fuqara da masakin wal amilina alaiha, sai waɗanda suke aikin zakka din, tara zakka. Waɗanda suke aikin tara zakka su ma za a ba su wani abu a cikin zakka, ko da ko su masu kuɗi ne. Ta haka ce an kafa kwamiti, su ne masu tara zakka, don ita zakka ba a kan ta zanto alaƙa kai tsaye tsakanin masu kuɗi da talakawa, a'a, sai a yi zalunci. Dole gwamnati ta shiga ciki, tsarin gwamnatin musulunci kenan, dole gwamnati ta shiga ciki. Amir sai ya kafa waɗansu ya ce zakar unguwa kaza ko ne za ku karɓe ta daga hannun talaka, daga hannun masu kuɗin, ku shi da ciki, sannan kuma ku lissafa ko ga suwaye talakawan da suke buƙata a wajen a bar. To duk waɗanda aka ɗora wannan nauyin, ko da su mawadata ne, su ma kuma sai an ba su wani abu a cikin zakka. Wal mu'allafatu qulubuhum, al mu'allafatu qulubuhum waɗanda ake tattata zukatan su don su karɓi musulunci. To sai malamai suka yi saɓani, waɗanda suka ce al mu'allafatu qulubuhum wato su ne waɗanda sai fara shigar musulunci, kamar ba su riƙe da shiga musulunci ba, to ana ba su zakka ko da ko mawadata ne su. Waɗansu suka ce a'a, al mu'allafatu qulubuhum ya ta hatta wanda ba su shiga ba, amma ana ganin suna da kyakkyawan mu'amala da musulmai, ana sa ran ba su ɗin nan yana iya jawo hankalin su zuwa ga musulunci, to su ma duk suna cikin al-mu'allafatu qulubuhum. Wannan da Ibn Kathir ya yi bayanin su ƙarƙashin wannan aya. An fahimta ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da dukiyar ganima ga waɗansu da su riga sun musulunta ba, amma da ƙarshe ba su inda aka sai sa suka musulunta. Wa fil riqabi, ana kuma kashe dukiyar zakka wajen riqab, tantar da bawa. Wal gharimina, ana bayar da dukiyar zakka ga waɗanda suke masu bashi. Ko da mutum yana da kaddara da yawa, amma kuma za ka samu kila ya ci bashi mai yawa, sai da in an zo ma kila kaddara ba za ta yi biyan bashin ba. Amma ga shi da mota, ga shi da gida, ga shi da kaza, ga shi da kaza, da duk wannan ba zai hana bashi zakka ba, inda akwai bashi da yawa a kansa.
Salamu alaikum.
Wa fi sabilillah, ana kuma amfani da dukiyar zakka wajen fi sabilillah, shine wato abin da ya shafi jihadin musulunci, shine sayan makamai da abai wa sojojin musulunci, ko sayan abinci don guzuri da sojojin musulunci da sauransu. Duk ana da wannan. Waɗansu kuma suna fata da kalmar fi sabilillah ya zanto hatta abin da ya shafi da'awa, wato sayan mota don saboda fita wa'azi a inda ba musulmai don kiransu zuwa ga musulunci, ko sayan mashina, ko sayan kekuna, ko kakkafa makarantu, ko sayan littattafai a raba ga waɗanda sun shiga musulunci suna buƙatar su karance shi ba su san shi ba. Duk wannan zai shiga cikin da ginin masallaci. Haka waɗansu duk suka ce duk zai shiga cikin waɗannan.
Salamu alaikum.
Na.
Kenan a ce an ce in har za a raba zakka sai gwamnati ta ce, kamar misali an kafa kwamiti.
Eh.
To a ce a kenan nan wanda zai ce yayi da kansa ba ta yi daidai ba kenan.
A'a, yanzu ai babu gwamnatin wannan ta musulunci. Yanzu gwamnatin ai gwamnati ce wadda ba ta musulunci ba. Da haka duk wanda ya zo fitar da zakarsa gwargwadon yadda ya tsoron Allah ba shi kaɗai ta yi a sanadiyar rashin ba gwamnati. Amma gwamnatin da muke magana ba wata gwamnati irin wannan tamu ba. Gwamnati ta musulunci wadda constitution ɗinta shine qala Allahu qala Rasulullahi. To ita ce wadda za ta yi kane kane cikin harkar zakka. Amma in babu ita kowa sai fitar da kansa fata wallahi masu fasu. Haka in babu ita kuma sai ya kasance ko jama'ar gari kaza kun yadda kun kafa waɗansu ƴan kwamiti waɗanda kuka ce su ne kwamitin zakka, ko ga wani cibiya mai kula da fitar da zakka, haka kuma wannan yayi dan su rinka ba da fatawa, su rinka yin bayanin lissafi a duk shekara, kuma su tantance wato ga rijista ta talakawa buƙata, ga wanda ya fi cancanta, ga wanda ya fi cancanta, ga wanda ya fi cancanta, ga rijista ta masu kuɗi, ajin masu nauyi, ajin yan tsakiya, ajin yan kasa kasa, kowa duk sun riga sun san shi. Lokaci ya aje a fitar, dan in za a fitar in mutum mai garken shanu da ko tumaki, kaga ba za a ɗauki ramamma ba dan za a ci talakawa, ba za a ɗauki kuma wanda take uwar garke ba dan za a ci shi ne abin nan. Za a duba dabba tsakatsakiya wanda ba ramammiya ba, ba kuma kosassa da yawa ba. An fahimta ko?
To da duk wannan mutum shi kadai ba zai iya ba san ba wanda Allah ya arzuta ta kawa ba. To shine amfanin gwamnatin musulunci ta shiga cikin. Amma a yanzu ba gwamnatin musulunci, kowa zai fitar da kansa shi da kansa.
Malam, za ka ƙara yin bayani a wajen nan saboda fitarwan ko kuma bayarwan shi ne ainihin wasu abubuwa da ke shigowa. Mutum zai iya daurewa ya fitar ɗin, amma kuma inda yake bayarwa daga bayarwa wannan 200, 300.
Idan mutum ya fitar da zakka da aka ce ba wa waɗannan nau'ika guda takwas, ba ta haka sai ka bi kowane aji cikin ajujuwan nan guda takwas ka ba su ba. Inda za ka fitar da zakkar ka ta miliyan 1 ka zo ka samu mutum biyu, wannan ka ba su 500,000, wannan ka ba su 500,000, ta yi. Shi da hakan ma ya fi dacewa. Saboda kila wannan idan ka ba su 500,000 zai je ya yi investing ɗin tafi ba shekara mai zuwa ya fita cikin saman masu bayarwa, ya fita daga cikin saman masu karɓa. Wancan haka, wancan haka. Ba ma za su ci ba za su yi wannan ba. Sai kuma su za mutane su yi layi ana gudu da 150, 200, wanda mutum bai sa naira 50 bai san ma an yi zakka ba. Wannan bai dace ba. Akwai wanda suke tara kuma su ajiye, shekara za su yi duk abin da aka roƙe su na insan da cikin kuɗin zakka za su. Da an ce za mu ƙara gina makaranta daga kuɗin zakka, za mu ƙara gina masallaci daga kuɗin zakka, ya yi bako dai daga cikin kuɗin zakka ne ke da shi. Matar kanansa ta haihu ya kawo mata kukan bayar da rago da kuɗin zakka. Sallah ta zo dan wanda ba da abin da zai fata zai a tamfar sallah na matarsa daga kuɗin zakka. Wallahi kuma kuɗin da suke wannan.
Kuma da mutum ya
Su dai suna kyakin su ga sun ɗauka sun bayar din. Sai su shekara suna raba zakka ba ta kare ba. Akwai manyan manyan attajirai a Kano wanda sai shekara ta zo wannan zakar da sauke ba riga an karasa ba ko rabin ta ba ba da kuma wannan shekara ta zo. Dan Allah ya fitar da ita dai. Yanzu dan Allah talaka ne aka ne ba ta rasa fi sabilillah. A kowane ciki ga ta. Tambaya ta ƙarshe dan an ce akwai hadari. Wani kita ce yake cewa to shi amfanin gona ba menene abin da za a ba amfanin gona ba a fitar da zakata sai in ya kai wuce biyar. Kowane wuce ɗaya kuma shine sa'i 60 ko kwano 60. To 60 ɗin nan sau biyar ya zama kwano nawa kenan? Kwano 300. Wanda shine zai baka buhu bakwai idan buhu mai 40 40 ne. Dukkan mutumin da ya noma gero ko dawa ko shinkafa ko alkama ko masarar da zai kai buhu bakwai zuwa abin da ya sama to zai fitar da zakka. Amma in abin da ka noma bai kai buhu bakwai ba, shida ne, shida da rabi ne, biyar ne, babu zakka a kanka. Kun da kai wuce biyar ba, ba zakka a kanka. Sai ya kai bakwai ina zuwa, ba zan karasa. Sai ya kai bakwai zuwa abin da ya sama. To kuma in za ka bayar, to nan gurin sai mu kalli wani irin noma kai. Idan noma kai irin na rani, sai ne ka rinka ban ruwa da kanka ko da inji ko ka rinka ɗauki laburar ake ban ruwa, to wannan abin da za ka bayar daban. Idan ruwa ne na damana ya kayar da shukar ka, ka ga ba kai ban ruwa ba, abin da za ka bayar daban. Duk mutumin da ruwan damana ya shayar da shukar sa, to shi zai bayar da usuri ne. Usuri kuma shine 1 bisa 10 na abin da ka noma. Abin da ka noma sai ka kasa kashi 10, sai ka ɗauki kashi 1 shine haƙƙin talakawa. Idan kuma noma ne na rani sai ka bayar da sai ka ban ruwa da inji ko da wani abu, to za ka bayar da nisful usuri. Shi ne bayan ka kasa abin kashi 10, sai daga cikin 10 sai ka raba shi rabi, sai ka bayar da rabin, to sauran kuma duk naka ne kenan. Tara da rabi duk naka ne. Shi ne abin da mutum zai bayar. Sannan duk da saɓani da yawa kan cewa wani irin kaya ne na noma ake fitar musu, wanne ne ba a fitar musu, zance dai mafi inganci abin da ake fitar ma zakka shi ne kullu muqtatin muddaka, dukkan abin da zai zama abinci kuma za a iya ajiye shi a so abinci, wato shi ba kayan marmari ba ne ba kenan, za a iya ajiye shi a sto, ma'ana ba kamar wanda za a zo a ajiye shi kuma lalace ba. Yanzu makani da gwanda da doya idan muka ajiye a sto ne zai faru? Zai lalace. To kaga nan ba zakka a kanta kenan. Amma rogo fa, rogo ana busar da shi. Idan aka busar da shi kuma a zuwa auna kwano kwano, wani lokacin a nika shi ma a riƙa dan wake da shi, to wannan sai ka fitar masa da zakka. Ɗanyen tumatiri, ɗanyen tattasai, attarugu, albasa, wanda duk ba zakka a kansu. Idan ka busar da tumatiri ba ta yadda zai kai buhu bakwai zuwa abin da sama, sai ka fitar da zakka. Kansu wato riɗi kenan, sai ka fitar masa da zakka. Aya sai ka fitar masa da zakka. Dukkan wannan da sauransu ana fitar musu. Sauran bayani sai mun je babban zakka cikin wannan littafin insha Allah. Ina ga sai mu dakata haka saboda akwai hadiri a gaba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai takaddun da mu karanta ba sai gobe, akwai doguwar takarda da wata yar uwa ta rubuto, duk sai gobe za mu karanta insha Allah. Karafi kuma wannan kuma Abu Ishaq al-Shatibi da ya zo sai ya raddi kan wannan matsala, wanda kuma dan malikiya ne.
Yake maganar a ce ga bid'a kyakkyawa, yake babu wannan addini, dukkan bid'a fata. To wanda bai ga maganar Abu da aka shafi ba sai ya rubuta da maganganun waɗancan malamai guda biyu, Izzuddin bin Abdul Salam da al-Imam Al-Qarafi, sai ya ɗauka cewa bid'a akwai kyakkyawa, wanda suka fara wannan magana kafin su ba wanda yake bid'a kyakkyawa ce. Duk bid'a sun yadda bata ce. An bayyana ku ba yadda za a yi bid'a ta zanto. Na'am.
Kuma ya wuce ba.
Ayo, wannan ai na faɗa maka wanda suke can ajin farko in ya suna ai daga baya yake. Shi yasa nace duk wanda zai daga bayan su a wurin zai ɗauko. Ai karar magana ce, ba sai na ce da wani da wani ba. Ita bai ta ku duk wanda zai daga baya a wurin waɗancan ya ɗauko. Ga waɗanda suka fara asalin magana kuma tun a baya kuma an yi musu raddi. Shi yasa nace wanda bai karanta raddin da aka yi musu ba sai zai ɗauko abin da suka faɗa ya sa. Kamar yadda ake Usman ibn Fodiyo ya kaga ya ɗauko ne daga cikin Qarafi, tun dan malikiya ne shi kuma Qarafi dan malikiya ne. Da haka sai ka ɗauke da maganganu ya sa ce bid'a mustafana, bid'a wajiba, bid'a wajibi, bid'a makruhiya, kullu bid'atin dalala qawlan wahida, dukkan bid'a fata. Yanzu idan aka tambaye ka wanda ke cewa akwai bid'a kyakkyawa, me ya hujjarsa? Ina jin hujjar su, amma waye ya taba jin hujjar da shi kafa hujjar ta kan cewa akwai bid'a kyakkyawa? Bid'a mustahsana. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Muslim. A cikin wannan hadisi na magana bid'a ta kuma babu. An yi magana ne akan me? Sunna. Akwai sunna kyakkyawa, akwai kuma sunna mummuna. Wanda duk ya raya sunna kyakkyawa yana da ladan ya raya sunna kyakkyawa da ladan wanda suka bi tare da ta kyakkyawa. To yake zaka kawo maganar sunna kuma ka ce bid'a ake nufi da shi? Ina fatan kun fahimta. Yanzu wanda suka ce bid'a mustahsana kuma suka kafa hujja da wannan hadisin, dan Allah a cikin hadisin ina inda kalmar bid'a take? Ana magana akan sunna ko mummuna ko kyakkyawa. To sai mutum ya zo ya kafa hujja da wannan hadisin kan cewa akwai bid'a kyakkyawa saboda me? Wai dan Allah ya ce man sunna sunnatan sai hasan. Shi a cikin kamun sunna na larabci da sunna da bid'a din ma'anar su ɗaya. Dan haka tunda annabi ya ce man sunna sunnatan hasanatan, ma'anar sa man sanna bid'atan hasanatan. Dan Allah zai karɓi wannan ma'anar? To ya za a wannan hadisi ya zama hujja kenan? Kuma yaya zai tunda annabi ya kawo sunna guda biyu, mummuna da kyakkyawa, wace sunna ce kyakkyawa? Ta annabi kenan. Wace ce sunna mummuna? Wanda ba ta annabi ba. Magana ta kare. Duk abin da annabi ya koyar da mutane sai aka yi wani lokaci waɗansu sun nisance shi, sai ka zo ka tunatar da mutane shi, kai mutane suka yi koyi da kai, to kada annabi ke nufin wanda ya raya sunna kyakkyawa, wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa, ba wai shi sunnan zo ta ba daga wajen kansa a raya ta yi. Da haka waɗansu malamai suke fassara wannan sunnatin da cewa sannu ne na wakin abu. Man sanna sunnatan hasanatan, wanda ya watsa sunna kyakkyawa. Kaga sunna ce da kyakkyawa mutane ta fa kuka barin su sun daina yi, sai ka zo ka watsa ta da tsara mata kaifi, aka santa saboda kai. Kuma yadda ka san waɗansu ayoyi ba a fahimta su sai an koma sababin zuwan su, haka waɗansu hadisai ba a fahimta su sai an koma sababin zuwan su. Wannan hadisi yana da sababin zuwa. Waɗansu mutane da suka zo ƴan ƙauye daga daji suka shigo cikin birni, yunwa ta koro su, ga fatara, ga talauci, ga wahalar rayuwa. Waɗansu ma kuɗin tsirara tsirara ana da yadda kubban su. Sai annabi ya kalle su da halin da suke, sai kalle sahabbai, ya ce jama'a ku taimaka ƴan uwanku suna cikin kunci. Sai sahabbai suka yi shiru kan ba su ba. Annabi ya ce jama'a ku taimaka ƴan uwanku ba suna cikin matsatsi. Har sai da ne ta su wani adabi. Sai wani bawan Allah sai je gidansa, sai ya ɗauko jaka, ba abin da ke ciki sai dinari da dirhami, kuɗi a cikin, sai zo ajiye gaban annabi. Da sauran sahabbai suka gani sai kishi ya kama su na kan ayyukan musulunci. Kowa sai tashi je gida, wannan ya kawo tufafi, wannan ya kawo kayan abinci, wannan ya kawo tufafi, wannan kayan abinci. Kafin a jima sai da aka yi manya-manyan taro a gaban annabi, nan tarin na tufafi ne, nan na kayan abinci ne. Sai annabi ya faɗi wannan maganar, yake duk wanda ya raya kyakkyawar sunna yana da ladan aikin da ya da ladan adadin wanda suka yi koyi da shi har zuwa tashin kiyama. Yanzu wannan da yake mutum na farko da ya kawo zakka, abin da ya kawo sadaka ce kawai sadaka bace. Shi wannan sabon shi ta ko daga annabi ne, daga annabi ne, tunda annabi ne ya magana sannan aka tashi aka yi. To dukkan mai bid'a kuma ya taba annabi ne ya fara bai shi kirkiro abin sa amma sunan abin kyakkyawa. Sai yasa Imamu Malik ibn Anas ke cewa ka kirkiro bid'a ka sa mata suna kyakkyawa, yake cewa ka tuhumci annabi kenan. Gara ma ka sa mata suna mummuna ka huta. Ka yadda kana yi a matsayin mummuna, yanzu matsayin ka matsayin mai aikata zunubi, amma ka ce mata kyakkyawa ka tuhumci annabi. Yace domin faɗin ka bid'a ka da annabi bai taɓa yi ba.
Fadin ka kyakkyawa, yanzu ka yadda ga wani abu annabi bai taɓa yi ba amma kyakkyawa ne, har ya gama rayuwarsa shi bai hango abun ba, sai da ka zo saboda fasahar ka da hangen nesan ka da zaka kwaranci gidan naka ka gano kyakkyawan abu ne. Ya haka annabi bai gane kyakkyawa ba ne har ya bar duniya? Fadin ka cewa kyakkyawa ne, kana kira ayi kuma a samu lada, kuma kana tabbas annabi bai ce ayi ba. Yanzu ka zama kishiyar annabi a gefe guda ba tare da ka sani ba. Ka ƙyale mutane su yi wanda annabi ya kawo. Yanzu sunnonin da annabi ya kawo kyawawa ma an kasa kare ke su, ta yaya za a karo da bid'a har a sa masa suna kyakkyawa? Kaga dole yayin da za a aikata bid'an nan sai an yi tawaye ga wani abu wanda annabi ne ya kawo. Shi yasa kaida malamai suka ce duk inda kaga bid'a ta tsaya to wata sunna aka murkushe a wajen. Ka'ida kenan. Ita al-bid'atu la taqumu suquha illa ala anqadi sunnati. Bid'a kasuwar ta ba ta kafuwa sai akan mulkin wata sunna an kashe ta, sannan sai a raya bid'a a wajen. Saboda haka ya kamata mutane su fahimci irin waɗannan al'amura. Amma malamai wasu zuciya sai su cewa ai akwai bid'a mustahabbiya, akwai bid'a wajiba. Ka kamar yin passport dan tafiya aikin haji bid'a ce wajiba, dan dole ka je aikin haji in kana da hali, kuma aikin haji ba zai yi ba sai da passport. Sai da passport ya zama wajibi. Passport kuma bid'a ne tun da lokacin annabi ba passport, dan haka ya zama bid'a wajiba. Haba, wannan rudanin ilimi da rudanin tunani kenan. Amma in ka san mutane suna karatu, kai ka san cewa passport ba ya da alaka da ibada, ba ya da alaka da ibada. Kuma kai ka san yin passport karan kansa shi kadai kan Allah yana da alaka da musulunci ko rashin musulunci? Yana da alaka da lada ko rashin lada? Kawai za a ce dan ka mallaki passport kana da lada iri kaza, wanda ba da wannan passport kuma ya hasara wannan lada. Ashe wannan duk wasa'il ne, waɗansu ababe ne da aka kawo su a duniya. Kai yanzu idan an rushe ma wannan tsarin da bature ya gina duniya a kai na datsa mutane kasa kasa, ya zanto musulunci ya koma kamar lokacin sahabbai ko tabi'ai, ina ake maganar passport ko visa? Gaba ɗaya kasa ta wace ba wanda za a ce daga nan zaka tashi da shi kamar ina visa ka ko ina passport ɗinka. Haka ya kamata ya zama. Da kafirai suka ci duniya suka murkushe suka lalata tsarin musulunci, suka kawo tsari nasu na sa rai da son zuciya wanda aka gina shi kan kabilanci da bambancin yare da bambancin launin fata. Shi ne dalilin da asalin passport wa fara kirkiro passport a duniya mutanen Rasha, har na maguzawa su suka kirkiro shi, sai zan to an ɗauki a duniya ana yi shi kenan sai zama addini. Ba ma musulmi ba ne wanda suka fara kawo su wa suka dadda ta ƙasashe gaba ɗaya, suka tura mulkin mallaka, turawan Ingilishi da Turawan Faransa da na Belgium da na Holland, su suka dadda ta duniya suka kai ta gida gida. To shi kenan kuma suka kawo ka'idoji na diplomatic tsakanin kasa da kasa, kar a shiga sai da tsari kaza, sai da kaza, sai da kaza. Wannan tsarin kuma sai zama addini. Ai kaga wannan toshewan ƙwaƙwalwa ne ma mutum ya yi tunanin wannan tsarin addini. Allah fahimtar da mu addini. Wa salamu.